Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Hello?
Ina kuma na ɗan ɓata ma lokaci.
A ba komai da ba komai, ina jin ka.
A cikin littafin Luka Sura 3 aya 21.
Eh?
Littafin Luka. Eh, kana ji ba?
Ina jin ka.
Littafin Luka Sura 3 aya 21 ya ce, to da aka yi wa dukan mutane baptisma, kuma aka yi masa baptisma. Yana addu'a kenan, sai sama ta dare. Ruhu mai tsarki ya sauko masa da wata kama kamar kurciya, sai aka ji wata murya daga sama ta ce, "Kai ne ɗana kaunatacce na, ina farin ciki ƙwarai."
Na'am. Shikenan?
Shikenan.
Okay. To na farko, ba ka da Bible na Turanci ne?
Eh, gaskiya yana da sha, amma New Testament ne akwai.
To na so a ce ka karanto da Turanci, da ina ga zai dan fi, tunda na ga mafi yawanci masu amfani da Bible da Turanci suka fi amfani da shi. Ko kuwa?
Ba matsala a gama, bari mu buɗe, tunda an samu ayan ai ba zai kasance wahala.
To ka karanto da Turanci saboda mu dan samu point ɗin da ya kamata mai magana a kai.
Ba matsala. Ina son cewa.
To buɗe.
21, chapter 3, 21. Yana cewa, "Now when all the people were baptized, and when Jesus also had been baptized and was praying, the heaven were opening, and the Holy Spirit descended on him in bodily form like a dove, and a voice came from heaven, 'You are only my beloved, with you I am well pleased.'"
Yana ɗan rawa, ban ji wajen da ka faɗa na ƙarshe da kyau ba.
Ya ce ba? Yes, and a voice came from heaven, "You are my beloved son.
My beloved.
With you, my beloved son.
Correct.
With you I am well pleased."
Good. Shikenan?
Shikenan.
To yanzu bari in karanto maka wani aya da ke cikin Bible ɗin naku, sai mu hada da wannan mu ga wanne ya kamata a zaba a ciki.
Okay, ina jira.
A cikin Bible naku, a cikin wato ainihin John. Kana jin John ai, ka sani ko?
Na san John. Ya haye kenan.
Yawwa, a cikin John a wato ainihin chapter 8 to verse 24, gospel. In ka duba gospel.
Chapter 8.
Verse 24.
Ina ji.
Ya ce a nan ne shi kuma Jesus ɗin da kansa ya ce, "I'm son of man." Yake cewa, I said there before to you that you will die in your sins," kamar yadda ka faɗa da zu. To sai ce, For if you do not believe that I am the son of man, you will die in your sin." To yanzu aka yi a nan kuma ya gaya mana cewa son of man ne. Banda nan kuma a cikin, in ka je ka duba wato ainihin Luke kenan ko? Kana ji?
Amma a nawa nan, A nawa nan ba haka ya faɗa, a nawa nan ya ce ba?
Eh? Eh.
A nawa nan ya ce, okay, ya ce he said, 24 kace ko?
Eh, John chapter 8.
Yana Chapter 8 verse 24.
Yeah.
Yace, "I told you that you will die in your sin, for unless you believe that I am he, you will die in your sin." Yace, ma'ana kenan idan har baka believe da cewa shi ne ba, zaka mutu da zunubinka.
Ba baka karasa ba.
A nawa Bible kenan ai.
To ban To ni a nawa Bible ɗin, to kuma a nawa Bible ɗin ya ce ya karasa.
Ai na ƙara so ayan.
Ya karasa. To ban san ya aka yi aka samu kuma bambanci ba. To ka ce ka sake duba, ka je ka sake duba cikin John chapter 3 In ka duba cikin John chapter
Bari in dubi Hausansa.
Za ka duba Hausansa?
Bari
Eh, bari karanta maka shi wannan ɗin. Bari ka ji. John chapter 3 verse 14 to 15.
Okay.
Yace a cikin gospel kan ya ce, "As Moses left up this serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be left up, so that whoever believes in the Son of Man should not perish but have eternal life." To kaga nan ma an sake maimaita Son of Man a cikin kuma Bible din.
Chapter 3 verse 9.
Chapter 3 verse 14 to 15, gospel.
33 verse 14, whatever believes in him may have eternal life. For God so loved the world that he gave his only son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Kaga nan ba an da Son of Man ba.
To ni kuma ana an ambata, to ya aka yi Bible din naka ya sha bamban da nawa?
To ai saya inda za mu gane ko bari ne karanta Hausan sa, nawa Bible din da Hausan sa mu karanta.
To.
Ehe, farko mun karanta cikin John 8 verse 9, verse 24 ko?
Mm.
Hausan sa ne yana cewa shi ne ya sa na ce muku za ku mutu da zunubanku, domin ina ba ku idan ba ku gaskanta ni ne shi ba, za ku mutu da zunubanku, kamar yadda na karanta. Nawa Hausan nawa da Turanci nawa sun zo ɗaya kenan. Bari mu karanta sura 3 da ta faɗa 15. Sura 3:15 a nan yana cewa, okay, domin duk wanda ya gaskanta da shi ya sami rai madawwami, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya ba da makaɗaicin ɗansa, domin duk wanda ya gaskanta da shi kada ya hallaka, sai dai ya sami rai madawwami.
To a
Kaga nawa da Hausan nawa da Turancin nawa suna zuwa ɗaya.
To ka gani dai Bible ɗin nan, ka san na farko ba wai littafin mu ba ne, littafin ku ne. To kuma a koda yaushe akwai shi yasa koda yaushe muke tuhuman Bible ɗin da a lokaci duk shekara ana samun change, change, change haka wasu verses. So inda za ka ɗauko Bible ɗin shekaran da ya wuce ka ɗauko na wannan shekaran, za a ga akwai ɗan bambanci a cikin rubuce-rubuce wanda aka buga sabo. So amma ni ana abin da ya nuna min kenan, saboda haka kaga akwai matsala. To ban sani ba matsalan daga wa take.
Yanzu gaskiya shine Bible, gaskiya ni tun rai daga yaro. Akwai tsohon Bible inda ma lokacin Hausan ma fasara mana shi yana mana wahala, saboda kasan mu dai ba Hausawa bane, amma dai mun girma cikin Hausawa. Shi makaranta na duk na yi tare da Hausawa ne.
To yanzu abin da nake so ka fahimta, tunda abin ya zama haka, okay, ka rasa maganan ka.
To shine abin ni yanda nake cewa wai yana faɗi tabbas akwai ayoyin da ya kira kansa da cewar shi ɗan mutum ne, kamar da yake kiran kansa ɗan mutum. Amma shin ba mace bane ta haife ba, Maryam bane ta haife shi?
Ita ne, amma baka ji an ce man ba? Ba woman fa aka ce, man aka ce. Can God be a man?
A'a, ina zuwa, God ba man bane. Amma shi dalilin da yake kira an mutum, ai mace ne ta haife shi, mace kuma idan aka fasara ma'anar mutum, ai mace ma mutum ce ita ma.
A'a, ya kamata ka fahimci da Turanci. Mun san ma'anan mutum person kenan ko? Yana ɗaukan mace, yana ɗaukan namiji. Amma idan an ce man, this is a man, this is a woman, ka san akwai different.
Okay, ina zuwa. Yanzu a wannan tafiyar mu na duniya yanzu haka, in an samu wanda ba ɗanka ba ne, amma kai ka neme shi, in ya tashi da leli ne ya kiran ka.
Kamar ya? Ok, idan ya tashi zai riƙa kira.
In ya tashi.
Eh.
In ya tashi da me zai kira ka?
In ya tashi zai iya kira na mai gidansa.
Ko kuma baba ma ba.
Ko kuma baba ba, zai iya kiran haka.
To saboda idan ya kira kansa dan ma dan mutum ne, na laifin a wajen?
A'a, akwai laifi, saboda kaga a nan ana maganan aya ce ta Allah ba, tunda kun ce the Bible It is a word of God, isn't it?
Mm, haka ne.
Yawwa, to word of God kuma kaga da abin da za a kawo shi, to ya zama na cewa is clear, is clear, ba zai zama na cewa akwai wani abin da mutum zai zo yana shakka ko wani abu makamancin har doubt haka ba. Ka gane? So abin da nake so ka fahimta shine, dan uwa, ina so mu fahimci juna saboda mu tsira gudu tare mu tsira tare, ko ba haka ba? Ko ni in fahimce ka ko kai ka fahimce ni, ko ba haka ba?
Haka.
So abin da nake so ka gane, tunda kaga Bible ya zo da irin wannan magana, ka yadda kuma ka ce akwai inda ya kira kansa Son of Man, ka yadda. To sai dai inda abin da ake nufi da Son of Man din ne kake so ka yi bayanin yadda zan fahimta. To ka kuma magana ce ta Turanci, ka fahimta?
Shine ai.
Magana ce ta Turanci.
Shine na fassara.
To kaga ba zai zama haka ba. Na farko kenan. Na biyu, idan ka fahimci matsala, dan kai ka ce na tambaye ka meye dalilin da yasa kuke kiran shi, ka kawo aya ko kuma ni kuma na kawo maka ayan da ya ce shi kuma dan mutum ne, kai kuma ka kawo ayan da ya ce dan Allah ne shi. To kaga ayan an samu contradiction kenan.
To ai masana shi ne ko ni nawa ayan da Hausa da Turanci sun zo
A ai kai ka ce akwai, ai kai ne fa da ka faɗa da kanka ce akwai inda aka faɗa ka.
Idan batun wannan ne, tabbas na san akwai yana kiran kansa dan mutum.
Yawwa.
Wani lokaci.
Yawwa, to ai shi ne abin da ke so. To yanzu da inda ya kira kansa dan Allah da inda ya kira kansa dan mutum, ya aka ya zama haka? Ya za mu yi wannan nasu, mu yi evaluating ɗinsu? Sannan sai mu fita.
Bari in gaya ma a wani wuri akwai inda abin da ya sa ku akwai wani gun da idan ya faɗa musu da cewa shi dan Allah ne, sukan so su jefe shi. Idan mun koma cikin John.
Me yasa suke so su jefe shi?
John 15. Suke so su jefe shi, suna cewa wai yayi sabo.
To.
To wani lokaci shine yake gaya musu haka saboda ya fahimtar da su asalin yadda abin yake, amma su ba sa da ganewa ne.
Ok, to ya halatta kenan ka ɓoye wani abu, abinda Allah ya sa ya gaya maka sai ka ɓoye saboda mutane?
Ai idan da ɓoyewa ne ko idan da ɓoyewa ne, da ba za taɓa samun inda bai kira kansa ɗan Allah. Yanzu idan na karanta ayoyin Bible gaba ɗaya inda shi karan kansa ya yi magana, ya fi kiran kansa ɗan Allah, ai wajen ɗan mutum da ya kira jifi jifi ne.
To me yasa ya zama jefi jefi?
Saboda ya tabbatar musu da cewa shi in ya kasance ya zo daga mace, ya zo daga mutum ne, ai mace ma mutum ya yi, ya zo daga mutum ne, amma kuma asalin shi dan Allah ne.
Kar ka manta, Bible yana da explanation about all this. He has his explanation about all this issue. Akwai inda kuma yake kiransa Son of Mary. Ko ba ko babu?
To wannan ayar idan da so shi ne samu, idan na same shi karanta shi.
Bayan da yake kiran shi Son of Mary.
Ban ji ba gaskiya.
Bai taba kiran shi dan Maryam ba, bai taba kiran kansa dan Maryam ba a cikin Bible.
Bai kira ba, amma akwai ran da wata mace ta ce masa a lokacin da yake wani mu'azizai a Galili, sai aka ce, ya aka juya aka ce masa ita lokacin ya Maryamin da tana neman sa, ya ce ga dan uwanka nan. Sai ya juya ya ce tabbas wannan yan uwana ne, amma waɗanda suka fi jinsa suke aikata magana da su ne suka kasance cikakkun yan uwansa. Kaga anan bai musanta ba. Akwai inda kuma yake mu'ajiza a gefe, wata mace ta ce lalle wanda ta aife ta ita ne albarka ne. Yace ƙwarai ko ita ne albarka ne, amma waɗannan da suke tare da suka fi jini su ne suka kasance mafi albarka a duniya.
To mu kaga cikin Qur'anin mu, na san ba zai yanzu a ba zan iya tuna ayan ba, amma ni na sha karanta, kamar na san akwai ayoyin da suke kiran shi da dan Maryam. Kamar cikin Qur'anin mu kaga mu ma yayi confirm haka. Za ga idan Allah ya tashi cewa da ya zo yake cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Sai ce zalika Isa ibn Maryam. Duk da zaka ji ya ambaci Isa, to Isa sai ka ji ya hada shi da idafa na mahaifiyarsa, zalika Isa ibn Maryam. Wannan shine Isa dan Maryam. Qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun, magana ta gaskiya da ake ta saɓani da ta tantama akai. To kaga anan Qur'ani yayi confirming, shi yasa kaga muke tafiya akan cewa dan Maryam din ne. To inda matsalar take shine
Ina ji, ina ji.
Inda matsalar shi take, ka gane dan uwa, shine A dalilin da yasa ya zama ɗan Allah shine muke magana yanzu akai. Ka kawo aya ko? To dalilin da yasa ya zama ɗan Allah ne, wannan dalilin yanzu nake so ka ɗan yi min bayani a taƙaice.
Farko na gaya ma dalilin da yasa ya zama ɗan Allah, idan ma zan kawo ma ba su ba da wance ma, idan ma an aihuwansa aka yi, wannan duk wanda aka haife shi a duniya ya kasance ɗa ne.
Ɗa ne.
Ba halitta ba, haihuwa ne. To kuma sai aka samu ga wani an haife shi, tabbas kuma an confirming haihuwan sannan ba wai lalata na masa ne ba.
Ba lalata ta yi ba.
Lalata masa kai. Ehe, haihuwa ne kuma great irin haihuwa. To shi waye da ɗan waye za a kira shi? Lokacin ba a kira shi ba, sai aka samu inda Allah lokacin da aka masa baptisma sai sama ta dare. Sai inda Allah ke cewa wannan ɗana ne kawantacce. Kun ji murya daga sama, kuma babu wanda ya sai murya daga sama in ba Allah ba.
Eh, haka ne. Ana iya samu wani ya murya daga sama ma ba Allah ba, ana iya. Kuma Bible ya yi confirming haka.
Ana iya samun
wani ya murya a sama wanda ba Allah ba. Bible ya yi confirming haka.
To a yi wani aya kenan ba?
Eh, ayan yanzu bari, akwai ayar da ya magana, ba zan iya tuna ba, amma confirm na karanta, zan iya bincikowa. Zan iya binciko.
Kamar maganan kawai. Idan ka maganan wani kila
Akwai inda suka devil ya bayyana a sama. Ina sai suka ce he now rebuked him, yayi rebuking zuwa gare shi. Devil ne ya bayyana masa a sama, yayi magana da shi Jesus, Isa kenan. Sai
Waye yana masa?
Shi devil, shedan ne ya bayyana da sauti a sama. Yana ce masa
Shedan ya bayyana masa Ya ɗauke shi ya kai shi wani dutse, saman dutse ne.
da sauti. A'a, a'a. A sama sai ji sauti, yadda suka kawo aya a Bible, a sama sai ji sauti a sama. Yana cewa kai ɗan Allah ne. Sai mai mishi da martani. Wannan na karanta aya ne ina ga wajen shekara kusan 10 da karanta shi, kaga kan tuna inda yake zai wahala.
Na ce ma ba, in za ka karanta wannan, in za ka bi yin wannan ayan yanzu haka, za ka samu inda nake ma magana, shi ɗin ne ya kai shi saman dutse, sai yana ce masa idan kai ɗan Allah ne, idan ka tabbatar kai ɗan Allah ne, kamar da gurasan nan ya kasance ne, ya kasance, farko ya fara gwada shi kenan, kamar da gurasan nan dutse ne ya kasance gurasa. Ehe, to ƙarshen inda yake cewa idan shi ɗan Allah ne ya faɗo daga sama, ya wannan.
To, but what he rebuked him, ya yi rebuking zuwa gare shi. Amma me yi rebuking zuwa gare shi? Akwai magana da shi.
A'a, yake maka ba, a abin da yake maka ba, ka ci can daga can shi ɗan kai ba, a rubuce yake da cewa ba za ka gwada ubangijin Allah ka ba.
Ba za a mene ba? A'a,
Ina yake tabbatar muku.
Ka ce ai kamar yadda ya faɗa shine ina neman tsamana, sai kore shi, ya ce tafi can, ko ba haka ya faɗa ba?
Eh, tafi can dai Iblis ba.
Yawwa, tafi can Iblis, ya yi rebuking zuwa gare shi, kaga it means yana rejecting ɗin abin da shi ya faɗa kenan.
A'a, eh mana, shi Iblis na gwada masa da cewa wai shi ya bauta maka ne ba, ya bauta farko ai gwajin guda uku.
To kaga yanzu abin da zai cece mu, abin da zai wannan namu kaga shine mu nemo ita wannan aya, ka gane? Ba mu aje ta a gefe yanzu tukuna, tunda kai ma ka yarda akwai aya, amma sai dai yadda ka fahimce ta daban da yadda na fahimce ta ko? To amma yanzu mu tafi zuwa gaba, idan ka ce Annabi Isa dan Allah ne saboda haihuwansa aka yi, ko? To kana ganin cewa Allah ba zai iya samar da Isa ba tare da haihuwan nasa ba?
Zai iya samar amma duniya ne ba za ta amince ba.
Eh?
Duniya ne ba za ta amince ba.
To idan duniya ba ta amince ba, shi Allah ya amince, akwai wanda ya isa ya ja da Allah?
A'a, idan duniya Allah ne ga dama ya haife shi.
Yanzu da aka samar da Annabi Adam, yanzu ga Adam, Prophet Adam, ka yarda, ni ya yarda. Ba shi da uwa, ba shi da uba. Allah ya yi creating nasa.
Shi kuma halitta ne ba.
Halitta, shi Annabi Isa ba halitta bane?
Wanda aka yi shi kaya example.
A'a, shi ba, ai ka ce halitta ne. To shi ma Annabi Isa ba halitta bane?
Ina zuwa mana, nace shi ma Annabi Isa haihuwa ne shi aka masa.
Eh?
Da haihuwa da halitta ba ɗaya bane, da bambanci.
Ba ɗaya bane?
Ba ɗaya bane.
To ya yake? Bai bambancin su?
Saboda abin da aka gyara shi da abin da aka haife shi.
Zai iya kasancewa siffar su ɗaya, amma bambancin shine haihuwa da gyara.
To shi Isa kafin a haife shi ba halittansa aka yi a ciki ba?
Shi Isa kan ai Isa bai, ina son in tabbatar da cewa Isa fa da kake ganin sa ne yana can fa a saman tun farko fa. Ruhu Mai Tsarki ya zo ya shiga cikin cikinta.
Da Ruhu Mai Tsarki da Ruhu Mai Tsarki ya zo ba shiga cikin cikinta ya ba, Bible naka ya confirm haka. Zuwa yayi busa, hurawa yayi. Qur'ani yayi confirming, Bible yayi confirming.
To in ma idan hurawa, in an hura abu ya shiga da kuma ya zo ya shiga duk ɗaya ne.
A'a, ba ɗaya ba ne, kai ka ce shi shiga cikin ta yayi, shi ba shiga yayi ba, domin Qur'ani ya zo, Bible ma ya zo da wannan bayani. Ruhun Mai Tsarkin ba shiga yayi ba, zuwa yayi busa. To kaga barka ji ayan namu mu yadda ya ce. Qur'ani yake cewa fattakazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo mata ruhin, fatamassala laha basharan sawiya, sai ya zama haka kamar mutum. Qalat inni a'udhu birrahmani, tace ni ina neman tsari da Allah mai rahama, minka daga gare ka, saboda bata san kowa ya shi ba, in kunta taqiya. Qala shi Ruhu Mai Tsarki sai ya ce masa, sai ya ce mata inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan saƙon ubangijinki ne, li ahaba laki gulaman zakiya, zan baki da sarkakakke. Qalat ta gaya mishi anna yakunu ni gulamun walam yamsasni basharun, ya za in sami yaro kuma bayan ɗa namiji bai taɓa kusanta na ba, walam aku bagiya, kuma ni ba karo ba ne. Kaga kaji haka? To kaji inda muka samu matsala da ku shine, to sai shi Jibrilu sai ya ce mata, Ruhu Mai Tsarki sai ya ce qala inna ma qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Haka nan ubangijinki ya gaya mu ya faɗa, ya ce za ki samu, kuma haka mai sauƙi ne a gare ni ki samu ɗa babu namijin da ya kusance ki ba tare da kuma kin yi fasikanci ba, mai sauƙi ne haka. Ka yadda kai ma mai sauƙi ne, Allah zai iya samar da ɗa babu uba? Ka yadda za a iya yin haka? Allah zai iya yin haka? Yawwa.
Ai yayi ma ai.
Yawwa.
Ba a duniya ba?
Yawwa. Zai iya yin haka, zai iya yin haka, ya halitta ba tare da an samu uba ba, zai iya halitta yaro ba tare da an samu ba. Kaya da Allah zai iya yin haka?
Zai iya yi, gashi ma yayi a duniya, gashi yayi mun gani.
To kaga kenan ba zai zama ɗansa ba, tunda ɗa idan aka ce wani ɗana ne, to kaga dole sai an samu haɗuwa ta aure ta saduwa sannan za a samu ɗa.
Tun da ka yarda da cewa Allah zai iya.
To mu bari Allah ko zai iya yin haka, to tunda ya zai iya yin haka to yayi, to mu bar shi a matsayin halittan Allah ne ba ɗan Allah ba.
To kuma tunda shi Allah ya kira shi ɗansa da kansa ba.
To a wannan magana ce da kuka faɗa cikin Bible naku, wanda na ce maka ga aya ne kuma da na dogara da ita ya ce shi ɗan mutum ne, kuma kai ma ka yarda akwai ayar.
Amma ayan da na kawo ma kuma wanda Allah ya ce ɗana ne kuma fa.
To shi ne aka ne yanzu aiki ya rage gare ka, yadda shi ne da za ka fahimtar da ni, ya zan fahimci ayoyin da ka biyu ni a waje na contradiction ne.
Shi ne nake ce ma ba.
A duk Ban gamsu ba ai.
inda na gaya ma. Bai gamsu ba.
Ka gane? Wato dan uwa kana ji? Wato ka birge, kana birge ni sosai wallahi, maganganun ka da kake yi ko to suna birge ni saboda kana magana ne cikin natsuwa da kuma fahimta, ko ba haka ba? Wannan maganganun naka kaga da kake, alhamdulillah akwai sa ran cewa za mu iya fahimtar juna.
To tambaya a nan da zan ina so na ma shi ne. Ka kawo min ayoyi a Qur'ani kuma ka dogara da Qur'ani.
Eh, ai ba ma Qur'ani kare ba, da Bible ma na dogara da shi.
Akwai annabi guda ɗaya da ya maganan zuwan Qur'ani ko kuma akwai annabi guda ɗaya da ya maganan zuwan shi a Muhammad?
Akwai, ba ma annabi ɗaya ba, akwai annabawa biyu ma.
To Allah ya sa.
Kuma a cikin Bible naku akwai eh?
Dai Allah sa an faɗe su a Bible.
Eh?
Nace Allah ya sa an faɗe su a Bible.
An faɗa a Bible.
To, ga ni ga Bible ina
To yanzu ai ba mu gama da wancan ba tukunna, bare mu zo maganan zuwan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ban sani ba ko ka fahimci wancan abin da nake so ka fahimta.
To wani irin fahimta kuma kai kace na ga ma maka baka fahimta ba, kuma na gaya ma da cewa Allah ya kira shi da cewa ɗansa ne. Kace baka fahimta ba, to wani irin fahimta kuma
A'a, ni ban to gaskiya to saboda ai baka kawo dalili ba, ka san dalili shi ke kawo fahimta.
Ya kira shi da ɗansa, ai bai ce ga dalilin sa kira shi da ɗana ba. Ni in da farko da na ce ma da cewa duk wanda aka haife shi a duniya dole ya amsa ɗa ne shi.
Dole ya amsa ɗa ne, liman, dole ya amsa ɗa.
To ashe an samu wani kuma wanda shi an haife shi ɗa ne, amma kuma bai da ba uba a duniya.
To shi
Da wada dangana shi?
Da uwar shi.
Sai kasance ɗa ne ɗan Allah kuma, amma ba ta haɗuwa ba, ba ta haɗuwa ba ne ai.
Wa ya gaya maka? To faɗa min aya da ta faɗa haka, cewa ɗa ne amma ba ta haɗuwa ba a cikin Bible.
Wato nan idan ka karanta yadda angel mala'ika ya zo ya bayyana ga ita Maryama, wannan shine ke nuna cewa wannan ɗa ne amma ba ta haɗuwa ba. In ka karanta inda mala'ika ya zo bayyana ga Mary.
To ni ai yadda
Shine tabbatar ma da cewa an samu labarin aihuwansa, amma kuma ba ta haɗuwan mutum da mutum ba, saboda ba mace ba mutum ba ne, ba faɗuwar mutum da mutum ba ne aka haife shi.
Kai fa na tambaye ka, kai ne fa na tambaye ka nace Allah yana iya halitta ta hanyar uwa babu uba, ka ce eh, yana iya yin haka. Sai na ce kuma ya kace kuma yayi, na ce eh, kuma ni ma yayi. To sai muka ce to sai mu bar shi a matsayin halittan Allah, bawan Allah, amma ba dan Allah ba, tunda haka ne. Tunda kai ma ka yarda haihuwa bai yiwuwa a same shi ta hanyar haɗuwa.
Nake ba?
Eh.
Da aka same shi a halittar Allah, sai kuma sai aka samu inda Allah ya kira shi cewa ɗansa ne.
To kuma sai kuma aka kiyama inda ya kira kanshi da dan shi dan kuma dan mutum ne, to sai mu yaya?
Sai kuma aka samu inda ɗan ya kira kansa da cewa shi ɗan Allah ne.
To yanzu ya za mu yi da ayoyin duka guda uku, kuma akwai tufka, akwai karo da juna?
Ayoyin guda uku shine nake fassara ma da cewa wani lokaci akwai abin da mutum ke zuwa daga ganar da aka
Ai ni ka gane ba na son fassaran ka, na fi son ka kawo ayan a Bible, tunda yanzu kai kana wakiltan Bible ne ko? To bai kamata kai a matsayin ka ka shiga maganar Allah ba, ya kamata shi Allah ya kare bayanansa, ba kai za ka kare bayanan Allah ba.
Allah ya kare bayanansa.
Yawwa, Allah shi ya kare bayanansa da kai da kansa, ba wai kai ka kare bayanan Allah ba.
Ai ba magana Allah bai kira dan mutum ba, ina kana magana shi Isa ne ya kira kansa dan mutum.
Yawwa, eh.
To shi ne ai ɗazu na kawo ma bayani amma baka yadda ba. Nake ma tun da ita Maryam ɗin ita ma mutum ce. To ya tabbata da cewa yana wani lokaci yakan faɗa musu haka saboda su tabbatar da cewa ta wajen ta ya zo, amma kuma shi ɗan Allah ne, kuma ta wajen ta ne ya zo.
Allah ya samu dace. Dan uwa, na ga lokacin sallah ya kusa kuma na da uzurori, ina ga za mu iya haɗuwa gaba, zan kira ka wata rana sai mu ci gaba da
Danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.